Bismillahirrahmanirrahim. Auren huce zuciya. Babi na 9. Cikin lokaci guda sai da Jidda ta sa Adam zarya uku sannan ta ƙyale shi. Tana amsa kuma ta juya ta bar shi. Adam goge hawayen da suka fara ƙoƙarin zubo mishi yake, inda Allah ya so Momi ta shiga sallar magariba. Shi kaɗai ya san yadda yake ji yake kuma ɗanɗana ciwon so. Tabbas a gaba ko ya ga mai irin halinsa zai yi gaggawar hana shi. Bayan wata 3, Adam ya susuce sosai akan Jidda. In ka gan shi dole ya baka tausayi sosai irin yadda ya so ya maida shi. Momi har ƙwalla take mishi amma bata taɓa jin haushin Jidda ba. Ta san halinsa ya ja mishi. Anti Uwani ta fara jin haushin Jidda sai da Momi ta zauna ta yi mata faɗa akan ba su ma'anar hakan. Ke bacin rashin hankalinki akwai abin da Jidda za ta yi ki ji haushinta ko kin manta da sadaukar da rayuwarta da ta yi akan Adam? Za ki gwada mata kin fi ta ƙaunar shi ne? To ni da Adam da Jidda ba su da bambanci a wajena wallahi. Ko kin manta da yadda muke da mahaifiyarta ne? Ki yi haƙuri Momi, ni ma yadda na ɗauki Adam haka na ɗauki Jidda, ba su da bambanci. Tausayi Adam yake bani. Momi ganin yadda ya susuce tamkar wani mahaukaci ne ya sha zuwa yana min kuka. Ba iyaka akan Jidda, akan ya yi nadama akan abin da ya mata baya. Ya gane kuren shi amma ta ƙi karɓar shi a matsayin miji. Wata rana sai labari, wannan sai ya zama darasi ga 'yan baya masu irin halin shi, komai zai wuce. Kwance yake saboda yau kwata-kwata bai jin daɗin jikinsa, da ƙyar ya daure ya yi ma Jidda wankin kayanta, wanda yanzu shi ke wanke mata kayanta duk yawansu. Ya kuma goge, shi dai buƙatarsa da farin cikinsa ya ganta cikin farin ciki. Wata rana hakan zai mata girki ya fi kala uku ta ce babu wanda ya yi mata. Wani lokacin tafiya makaranta ma sai ta sa shi ya yi late ɗin shiga lecture ɗin, inda tare suke tafiya. Ko bai da lecture haka zai jira har ita sai ta kammala duk abin da take cikin school ɗin. Student tuni sun fahimci Dr. Adam ya faɗa shauƙin soyayya. Domin wata rana in yana lecture har sunan Jidda yake kira, ko ofis ɗinsa duk pictures ɗin Jidda ne ciki. Ya koma wani mai sanyin hali. Tura ƙyauren ɗakin ta yi ta shigo, "Ya Adam." Buga filo ɗin da ke kwance yake, ya buɗe idonsa yake a hankali saboda ba ƙaramin jin jiki yake ba. Jidda bata san lokacin da ta matso kusa da shi ba, "Ya Adam, baka da lafiya?" Gyaɗa mata kai yayi, "Jidda, kira min Momi, mutuwa zan yi. Ina jin ƙirjina da zuciyata kamar su fito, ga wani jiri da ciwon kai da ke damuna." Da sauri Jidda ta fita tare suka dawo da Momi, inda tuni Adam ya fita a hayyacin shi. Ga shi Abba bai nan, da sauri Momi ta fita ta kira mai gadi aka saka Adam mota sai asibitin da suke da fayil ɗinsu. Dama tun kafin su isa Momi ta kira family doctor ɗinsu. Suna shiga aka turo gadon ɗaukar marasa lafiya aka shiga da Adam cikin emergency room. Momi kallon Jidda ta yi wadda ko mayafi babu a jikinta sai kuka da take. Bayan awa ɗaya, "Hajiya, me ke faruwa da Adam ne?" Momi kallon Jidda ta yi sannan ta kalli dakto. "Dakto, mai ya faru?" "Gaskiya Hajiya, rayuwar Adam tana cikin haɗari in dai ba a yi mishi maganin damuwarsa ba. Adam damuwa ta yi mishi yawa har ya kai matakin da zuciyar shi za ta iya bugawa a kowane lokaci in har bai samu abin da yake so ba. Ga hawan jini, da jinin shi ya hau sosai ya wuce yadda ake so. In dai kun san abin da yake so, don Allah a yi gaggawar samo mishi shi kafin ya farka." Momi dafa kai ta tare da ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jidda goge hawayen fuskar ta ta inda ta fita daga ofis ɗin likita ɗin. Ɗakin da aka kwantar da Adam ta nufa. Tura ƙyauren ɗakin ta ta shiga, kwance yake samɓal bisa gado sai robar numfashi da ke taimaka mishi, wato oxygen. A hankali ta nufi inda yake, riƙo hannunsa ta yi. "Ka yi haƙuri ka yafe min ya Adam, ban yi hakan da wata manufa ba sai don na gane wani abu daga gare ka. Ashe hakan zai zamo matsala a gare ka? Tabbas in ne silar mutuwarka Momi da Abba ba za su yafe man ba. Na san suna jin haushina bisa abin da na aikata a gare ka." Kuka Jidda ta sa tare da kifa kanta bisa gadon da Adam yake kwance. Hannu ta ji an ɗora mata bisa kafaɗa. Ɗagowa ta yi fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye. Momi ce ta gani tsaye, da sauri ta tashi ta ƙanƙame jikin Momi. "Momi, don Allah ki yi haƙuri ki yafe man, na san kina jin haushina, ki yi haƙuri don Allah." "Jidda, ba na jin haushinki ko kaɗan a raina, ki daina wannan maganar kin ji, Allah ya ba shi lafiya. Bari na kira Abbanku da Uwani." A hankali yake buɗe idonsa, da sauri Jidda ta matsa kusa da shi. Tunda ya fara buɗe idonsa, Jidda, "Na'am ya Adam, sannu." "Jidda, ki daure ki so ni. Ko yaya ne ki ƙaunace ni, ke ce rayuwata Jidda."
Riƙo hannun shi ta yi, ka daina wannan maganar Yaya Adam. Ka ga baka da lafiya ga kuma su Momi a tsaye. Adam mai da idonsa ga su Momi da Anty Uwani da ke tsaye ya yi. Momi, Momi, Allah ya baka lafiya, amin. Sannu Adam. Jidda kallon Momi ta bari a kira likita tunda ya farka. Adam bin Jidda ya yi da kallo har ta fita. Dakta ya zo ya duba Adam inda ya ce kowane lokaci zai iya sallamar shi amma ya daina sa damuwa da yawa cikin ransa. Adam gyaɗa kai kawai ya yi. Bayan fitar likita, Jidda matsowa ta yi kusa da Adam, ya Adam, tashi na raka ka toilet ka yi brush na haɗa maka tea ka sha. Akwai maganin da za ka sha. Adam bai yi gardama ba, riƙo hannun Jidda ya cikin kunya. Jidda ta kalli Momi da Anty Uwani. Ɗauke ido suka yi tamkar ba su gani ba. Kusan duk jikin Adam yana jikin Jidda, haka suka nufi toilet. Makilin ta matsa bisa brush ɗin miƙa ma Adam ta yi, ba zan iya ba. Matsawa ta yi dab da shi ta yi masa suka fito. Flask ɗin ruwan zafi ta ɗauko ta haɗa mishi, jawo kujerar ta yi ta zauna tana ba ma Adam tea. Momi da Anty Uwani sai kallon su suke cikin tsananin farin ciki. A haka har ta gama bashi yana bin ta da kallo tamkar ya haɗiye ta. Bayan kwana 2, jikin Adam ya yi sauƙi sosai tamkar bai kwanta ciwo ba, sai 'yan ramar da ya yi. Sabuwar kulawa Jidda ke bashi, ba ta bari Momi ko Anty Uwani su yi wani abun. Inda Abba saura kwana 2 ya dawo daga tafiyar Kanada da ya yi. Inda Momi ta kwantar mishi da hankalin jikin Adam ya yi sauƙi, yau za a sallamo su ma daga asibiti. Dakta ya rubuta musu takardar sallama, inda ya ƙara ba Adam shawarwari a kan lafiyarsa. Anty Uwani ta yi driving har suka iso gida. Bata jima ba ta tafi saboda har su Ilham in sun dawo daga school can suke wucewa, school ɗinsu ɗaya da Isha ɗiyar Anty Uwani. Zuwa gobe sai su dawo baki ɗaya. Falo suka yada zango, Jidda kallon Adam ta ya Adam, bari na gyara maka ɗakinka. Gyaɗa mata kai ya cikin tsananin farin ciki. Jidda nufar ɗakin Adam ta yi mamakin ganin hotonta haka domin har ƙarƙashin fulo ta gansu. Hatta cikin toilet sai ka ce wani zautacce. Girgiza kai kawai Jidda ta hau yi. Gyara wa Adam ɗakinsa ta yi wanda dama bai yi wata ƙura ba. Dawowa ta yi ta iske Adam shi ɗaya, Momi ta shiga ciki. Ya Adam, na gama. Miƙo mata hannu ya yaya Adam, ka ji sauƙi fa. Canza fuska ya kalar tausayi, Jidda miƙa hannu ta ta ɗago shi suka nufi ɗaki. Zaunar da shi ta yi bakin gado ta juya za ta tafi. Adam ya riƙo ta, ina za ki? Zan je ni ma na ɗan huta ne yaya Adam. No, ki tsaya nan ki huta, ina buƙatar ki kusa da ni. Bai jira amsar ta ba ya jawo ta bisa jikinsa. Shafa bayanta ya dinga yi a hankali. Inda Jidda ta dinga lumshe ido ta dinga yin magana a hankali. Tashi mu je ki taya ni wanka, wannan ya Adam ɗin ya cika takura da yawa daga abin arziki. Me kika ce Jidda? Ba komai. A haka suka nufi toilet, ruwan wanka kawai Jidda ta haɗa mishi ta fito daga toilet ɗin. Ta je ta fita daga ɗakin ta ga ashe ya yi mata wayo ya kulle ɗakin. Wani ƙaramin tsaki ta ja tare da komawa bisa gadon ta ɗan kwanta inda wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Haka Adam ya fito ya ganta. Ƙura mata ido ya yi, jallabiya kawai ya zura ya feshe jikinsa da turaruka sa musu sanyin ƙamshi ya haye gado. Lallaɓawa ya cire ma Jidda hijabin da ke jikinta. Ya ɗora ta bisa ƙirjinsa. Ajiyar numfashi ya Jidda wani juyi ta inda ta ƙara mannewa jikin Adam. Ƙara rungume ta yi tamkar wani za ya ƙwace mashi ita. A haka shi ma bacci mai daɗi ya ɗauke sa. Ƙwanƙwasa ƙofar da ake shi ya farkar da Jidda. Ganin ta ta yi jikin Adam, ƙura mishi ido ta yi tana kallon shi. Ƙara buga ƙofar da aka yi ya dawo da ita daga kallon da take mishi. Ya Adam, ana buga ƙofa. Bari na yi ki gama kallo na. Kin gama? Jidda hararar wasa ta yi mishi, ya Adam, Momi ce fa, ina ga ka bani key ɗin. Miƙa mata key ɗin ya da sauri ta zura hijab ɗinta ta nufi ƙofa ta buɗe. Momi ce tsaye, wata kunya ce ta kama Jidda. Momi, hala bacci kuke na tayar da ku? Momi, yaya Adam ne ke bacci, ina ɗan ƙara gyara mishi wasu abubuwa ne, ina can ciki. Abban ku ne ya yo min waya, ya gama abin da ya kai shi ne zai dawo yau zai biyo jirgi. Cikin murna Jidda ta kalli Momi, Allah ya iso mana da shi lafiya Momi. Amin, daga haka Momi ta bar wajen. Me yasa kika yi wa Momi ƙarya? Murguɗa baki ta yi, Adam riƙo ta ya haɗa bakinsa ya da nata waje ɗaya, zan yi maganin bakin nan.
Sai da Adam ya gaji da tsotsar shi tamkar ya samu sweet ya ƙyale ta. Hawaye ne suke zubo ma Jidda saboda ba ƙaramin raɗaɗi suke yi mata ba. Tashi ta yi, sai wanda ya ƙara zuwa wajen naka za ka yi wa mugunta. Ganin Adam zai sake riƙo ta da gudu ta bar ɗakin. Murmushi Adam ya yi, inda jikinsa ya wani sanyi. Tashi ya yi ya nufi toilet da Jidda ta ja mishi wanka. Bayan kwana ɗaya. Jidda, na'am Abba. Wallahi Jidda ba zan miki tilas ba. Tamkar 'yata ta cikina nake kallon ki. Ba zan ji haushi ba duk abin da kika yanke. Na yi shiru ne don na ga ko za ki canza ra'ayi, na san ke 'ya ce mai biyayya ga iyayenta mai neman albarkar iyayenta ko da yaushe. Kin canza ra'ayin zama da Adam ko kuma ba haka kada ki sake ki ji nauyi ko kunya. In har kika yi min hakan ba ki yi min adalci ba. Kin ga takarda da biro ga su a kusa da ni, wallahi in har ba za ki iya ci gaba da zama da Adam ba yanzu yanzu sai ya rubuta miki takardar sakinki. Ko da ko hakan shi ne ƙarshen abin da zai yi a duniya. Ɗago fuska ce ta kalli Adam wanda tuni zufa ta baibaye shi duk sanyin AC ɗin da ke falo ɗin. Rigarsa ta jiƙe sharkaf. Da ka kalli fuskar shi ka san yana cikin tashin hankali. Kallon Jidda yake ba ko ƙyaftawa. Jidda mai da kanta ƙasa ta yi tare da buɗe bakinta inda daidai buɗe bakin Jidda tamkar wasu duwatsu ne masu nauyi a jikin Adam. Muryar Jidda yake ji sama-sama. Abba, babu takura a cikin maganata, zan ci gaba da zama da Yaya Adam a matsayin miji, Allah ka ƙara haɗa kawunanmu. Daga haka Jidda ta miƙe da sauri ta bar wajen. Adam wata ajiyar zuciya ya yi wadda Abba da Momi ya sa suka kalle shi. Adam, na'am Abba. Wallahi wallahi ka wulaƙanta Jidda babu ni babu kai har abada. Haka ni ma domin rayuwata ban taɓa ganin mai rama sharri da alkhairi ba kamar Jidda. Ta zarce yadda kake tunani, irin su da wuyar gaske samun su. Tabbas Zainab ta bar haske a duniya domin Jidda wani haske ne babba, wanda Ubangiji ne zai biya ta. Momi, Abba, na wulaƙanta Jidda wallahi, na san ba zan taɓa ganin daidai a rayuwata ba. Na kasance mai tsananin butulci, ita ce silar ci gaba da rayuwata a lokacin da kowa ya nuna rayuwar shi yake so. Ita ta sadaukar da tata rayuwar saboda ni Abba. Na azabtar da rayuwar Jidda na maida ta baiwa. Faɗa musu duk abin da yake mata ya da irin azabar da ya gana mata. Momi bata san lokacin da hawaye suka zubo mata ba jin irin azabar da Adam ya ɗanɗana ma Jidda. Baka yi adalci ba Adam, ko bayan raina ashe Jidda ba ƙanwarka ba ce ba jininka ba ce? Baiwar Allah ko da wasa bata taɓa faɗa min ba, kaico halinka Adam. Ƙarshe da ƙarin ƙuntata mata da azabtarwar mace wadda iyayenta suka wulaƙanta ta. A kanta, ita ka ɗauko kuna sharholiya a gida gaban idonta tana ina yanzu? Ta guje ka. Ko wannan ya ishe ka darasi. Fuskar Adam da ta jiƙe da hawaye, wallahi Momi babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da Siya wallahi. Wata rana ne ina zaune ofis ta kira ni ta zo Kano na zo na ɗauke ta. Ba za ta jima ba. Momi harara ta banka ma Adam tare da tashi ta bar wajen. Abba, Momi ta yi fushi da ni, don Allah ku yafe min wallahi na gane kuskure na na yi nadama. Kar ka damu za ta sauko. Ka je anguwar sarki gidaje na guda biyu wanda ya maka ka zaɓa domin nan da kwana 2 za ku koma babu wani jinkiri. Adam bai san lokacin da ya rungumi Abba ba yana jin daɗi. Jidda tana tashi ɗaki ta nufa kuka ta sa wanda bata san ko na menene ba. Insha Allah zan yi ƙoƙarin koya wa zuciyata son Yaya Adam. Allah ya sa hakan ya zame min alkhairi a rayuwata. Allah kai ka fi ni sanin daidai. Allah ya san shi ne silar wani farin cikin nawa. Amin ‘yata. Jidda ɗagowa ta yi ta ga Momi tsaye ƙofar ɗakin. Da sauri ta goge hawayenta. Amma ta makaro ta riga da ta gan su. Momi ƙarasa isowa ta yi ciki rungumo Jidda jikinta ta yi. Ta yi mata maganganu masu sanyi tare da nasiha. Bayan sati ɗaya, yau kwanan Jidda 4 da dawowa a danƙareren gidansu. Duk yadda zan misalta muku gidan ya wuce nan. Tsarin 'yan boko da 'yan gayu. Tsaye take kicin tana ƙoƙarin girki. Gajiye take tun da ta dawo daga school inda Adam ya yi mata kyautar danƙarerriyar mota. Ya tsaya a wani meeting, tana ta aiki. Motsin mutum ta ji a bayanta. Da sauri ta waiga. Adam ne tsaye, shagwaɓa fuska ta yi. Ya Adam yaushe ka shigo ne har ka bani tsoro? Matsowa ya dab da ita, sorry baby na, sannu da dawowa. Yauwa babe ɗina. Amsar wuƙar hannunta ya yi, kawo na taya ki aikin.
A'a, shh, ba na son jin komai. A haka suka kammala aikin. Jidda kallon Adam take cikin wani yanayi. Domin kwana 4 da suka yi tare wata irin tarairaya da kulawa Adam ke bata. Kun san an ce zuciya in tana son mai kyautata mata kullum. Inda a cikin kwanakin Jidda ta fara jin wani abu game da Adam. Ita take tunanin ita ma ta fara son shi. Zaune take bisa cinyar shi inda ya gama ciyar da ita abinci. Sai me kuma kike so Jidda Adam? Babu komai ya Adam. Kissing ɗinta ya yi gefen fuska. Bari na tafi masallaci sai na dawo. A dawo lafiya. Jidda bin Adam ta yi da kallo har ya fita. Murmushi ta yi, ƙara shinshina jikinta ta yi, ƙamshin turaren Adam yana maƙale a rigarta. Wani feeling ta ji yana ratsa ta. Tashi ta yi ta tattara gun ta nufi ciki ta ɗauro alwala. Ta da sallar magariba ta yi. Ba ta tashi ba sai da aka yi isha'i. Tana idarwa ta ɓingire a nan tana bacci saboda ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Yau a school. Adam yana shigowa ya ji gidan tsit sai ƙarar talabishin da ke yi. Part ɗinta ya nufa, kwance iske ta bisa kafet ɗin sallah tana bacci. A hankali ya ɗauke ta ya ɗora ta bisa gadon ya cire mata hijabin. Ya fi mintuna 5 yana kallon Jidda, ji yake ba zai iya jurewa ba. Amma bai son ya kusance ta ba tare da ranta yana so ba. Murmushi ya yi da ya tuno dabara. Fita ya yi daga ɗakin bayan minti 30. A zabure ta miƙe daga bisa gadon da take. Tana murza ido. Ƙara ji ta yi da sauri ta duro daga bisa gadon ta nufi waje. Part ɗin Adam ta nufa wadda iyakarta da shi ta shiga ta gyara mishi shi da daddare. Kowa ya nufi makwancinsa. Da ƙarfi ta dinga buga ƙofarsa, "Ya Adam, ya Adam." Tasowa ya kamar mai bacci ya buɗe ƙofar. Bata jira komai ba ta maƙalƙale shi ta yi rumfa da ƙirjinsa. Ya Adam, kukan kare na ji a gidan wajen windo ɗin ɗakina, ya Adam tsoro nake ji. Kwantar da hankalinki Jidda, kukan kare kika ce ko dai maƙwabtanmu kika ji? Allah ya Adam, a windo ɗin ɗakina na ji sa. Sorry, maybe na maƙwabta ne mai gadi ya bari ya shigo, bari na je na gani. Ƙara maƙalƙale Adam ta yi, a'a yaya Adam tsoro nake ji kada ka fita. Dariya ta kusa kucce ma Adam. Ganin hakan shi ya cimma ruwa. Shi kenan, ƙara gyara mata kwanciya ya jikinsa yana shafa mata baya. Tamkar wata 'yar mage. Ajiyar zuciya Jidda take saki tamkar wadda ta yi tseren gudu. Tashi mu je falo zan yi wani abu. Sai mu zo mu kwanta zan cike wasu papers ne. A haka suka dawo falo inda tamkar Jidda za ta shige jikinsa. Yana aikin cike takardun har barci ya ɗauke ta jikinsa. Bayan sati 3. A wannan lokacin shaƙuwa ce mai tsanani haɗe da wata zaffafar soyayya ke gudana a gidan ma'auratan biyu. Wanda tuni Jidda ta fahimci ta kamu da son Adam. Domin ya maida ta tamkar wata zinariya mai matuƙar tsada. Ga ta kamar ƙwai wajen tarairaya da yake mata. Inda tuni ita ma zuciyarta ta afka ga ƙaunar Adam. Farin ciki da ƙaunar juna sai ka ce wanda suka yi shekaru tare da ƙaunar juna. Ba su son su yi nesa da juna. Zaune suke falo inda Jidda ta yi matashi da cinyar Adam. Shi kuma yana shafar kanta. Jidda tashi mu yi sallah. Ya Adam, wace sallah kuma bacin isha'i ta wuce, wannan ta daban ce. Ɗakin Adam suka nufa inda tuni Jidda ta koma kwana a can. Tun lokacin da ta tsorata da kukan kare. Nafila suka yi tare da addu'o'i. Tun daga nan Jidda ta fara raina gaskiyarta. Jin Adam ya yi sama da ita ya kashe lantarkin ɗakin. Kuka ta sa, ya Adam, tsakaninka da Allah baka taɓa kusantar Siya ba? Wallahi tallahi Jidda ban taɓa aikata zina ba. Ina ƙyamar zina da mai aikata ta. Na yi kuskure a rayuwata. Ki daina tuna min abin da ya faru a baya. Adam haɗa bakinsa ya da na Jidda waje guda daga nan salon ya canza. Ban ƙara jin komai ba sai kukan Jidda tana kiran Momi da Abba, Anty Uwani da su Ilham. Adam kuwa kuka yake shaɓe-shaɓe yana ƙara manna jikinsa da na Jidda. Tamkar zai mayar da jikinsa. Yana zuba mata albarka. Wata kimarta da mutuncinta da daraja yana ƙara ninkuwa a zuciyarsa. Allah ya bar ku tare har abada. Bayan wata 8, Second ya koma minti ya koma awa, awa ta koma kwana, kwana ya koma sati.
Sati ya koma wata. Jidda da Adam sun shafe watanni 8 tare. Wata irin ƙauna suke nuna wa juna tare da tattalin juna. To masu saurare,